Yauwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kamar kullum sunana Ali Yusuf, kuma ina ɗauke da abubuwa kamar abubuwan da suka shafi dabaru akan harkar cryptocurrency da kuma trading da sauran abubuwan da suka shafi blockchain da kuma technology. In yau aka fara gamuwa da ni, so muna buƙatar a mana subscribing domin a bunƙasa channel ɗin da kuma ba mu ƙwarin gwiwa gurin kawo sababbin al'amura. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan bidiyo ɗin zan yi ta ‘yar taƙaitacciya wadda nake so na tattauna wasu hanyoyi da wasu lissafe-lissafe da akan iya yin amfani da su domin a yi transaction, ko kuma in ce a yi trading na coins akan Remitano, duk da kwa cewa babu indexes da kuma volume da kuma charting da ake iya dubawa a yi. To amma akwai wasu ɓoyayyun al'amura akan RENEC exchange. Mu je kan RENEC ɗin ba tare da mun ɗauki lokacin ku ba, wanda zan nuna mana abubuwa kamar uku. Na farko dai, akwai buƙatar mu san yadda ake iya duba chart ɗin RENEC, ko kuma in ce Remitano. Sannan kuma akwai yanda za ka yi kai setting ɗin alarms domin ka samar da wani insight ko kuma wani sanarwa lokacin da price ya ƙaru ko kuma lokacin da price ya ragu. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba dai, again mu je kan wallet ɗinmu, ko kuma tunda muna so za mu yi abin da ya shafi trading na swapping ne ko kuma swinging, abubuwan da nake so in tattauna kenan a yau da kuma lissafin charges ɗin da kowanne yake da shi. Za mu je kan first swap, domin akan swap ne za ka san value na asset nawa ne zuwa ga wata asset ɗin. Yanzu kamar misali, kana so za ka yi trading ɗin, let's say kana so za ka yi trading ɗin RENEC. A halin yanzu mun san dai farashin RENEC yana ɗan sassauka kuma yana ɗan hauhawa. To yanzu muna kan wannan doron na swapping, wanda akwai wasu abubuwa da wasu sun sani, wasu ba su sani ba. To idan ba a san su ba, akwai waɗannan icons ɗin guda biyu da nake highlighting ɗinsu a nan. In kuka lura da ɗan wannan hannun nawa, gashi nan ina highlighting ɗinsu da ƙararrawa da kuma wani abu mai kama da chart. To wannan chart ne, amma chart ɗin da yake nuna hawa da sauka na farashi. Wannan taɓa shi ne wanda shi ne ya nuna min a hawa da sauka da RENEC yake kansu. A halin yanzu in ana iya kallon wannan bidiyo ɗin a nan, za ku ga farashin RENEC zuwa ga USDT yana kan a daidai wannan lokaci yana kan ya hau kenan, yana kan ₦1,566, wanda a daidai ƙarfe 4 na asuba da nake wannan bidiyo ɗin a daidai wannan lokaci, in kuka lura ga shi nan. To in kana so ka ringa ganin yadda price yake caccanjawa, farashin RENEC zuwa USDT yake caccanjawa, za ka iya ɗaukan na kwana 7, misalin one week. A satin da ya gabata, ga shi nan charting ɗin, kun ga ya canja, ya motsa da kansa, a inda kun ga tun yana kan October 25 yana kan naira dubu, ko kuma in ce dala USDT 2.6 da ɗigo biyar da shida, ko kuma mu ce approximately da ɗigo shida. Amma yana da kyau dai a riƙe wa'innan figures ɗin, domin komin ƙanƙantar farashi akan harkar exchange yana da impact a riban mutum. To ina matsowa ne, in kuka lura za ku ga a tsawon sati guda wannan shine farashin da ya ringa yin ƙasa, ya ringa yin ƙasa, ya ringa yin ƙasa, wanda har yanzu bai koma kan farashinsa na dala 2 ba. Ga shi nan dai yana tahowa. To kun ga yana hawa yana sauka a daidai October, ko kuma in ce a watan October kamar a 27 haka, kun ga yana sauka. In kuka lura ma za ku ga yana saka date ɗin da kwanan wata da lokaci da komai, wanda ga su nan ina highlighting a nan. So in ka zo kan November, 1 ga watan November, a yanzu haka kuna kallon RENEC ɗin ya sauka. In kuka lura, abin da ya sa ya wannan steep abin, ko kuma in ce wannan slopey ɗin, alama ce ta cewa market ɗin is bearish. To mu dawo kan 24 hours. A 24 hours da muke da ita, idan kuka lura an samu canji na pattern. Akwai pattern a nan wanda shine lowest price a daidai wannan lokaci, wanda kuma ya ƙara hawa a daidai wannan awannin, misalin ƙarfe 7 da 7 daidai, inda ya ringa tahowa yana sauka, yana sauka, yana sauka. 7:30 ya koma ƙasa zuwa naira da USDT 1.5, sai kuma ya ci gaba da rising 8. To in kuka lura akwai volatility akan wannan coins ɗin, wanda wata dama ce da yake nuna cewa akwai yanda za ka yi ka ringa cin riba duk da wannan hawa da saukan da yake yi.
Za ka yi amfani da farashin da ka shiga cikin kasuwar da kuma lokacin da kake so ka fita, ma'ana idan farashin ya ɗaga kenan. Wanda a daidai wannan lokaci, kafin misalin ƙarfe 2:30, RENEC ɗin is 1.5 USDT. To sai kuma ya taho ƙarfe 3 1.56, sai ya taho dai misalin 3:30 1.56 again. Gashi nan farashin inda yake tsayawa. To yanzu mun ɗauki wannan, sai mu kiyaye da shi. Sai kuma abu na gaba, sai kai minimizing ɗin wannan abar taka wadda za ta dawo da kai kan doron wannan ɗin. A halin yanzu kun ga ga price ɗin a wanda yake shine current price, wanda kuma in kuka lura da kyau a nan shine akwai market price. To misali sai kake so idan RENEC misali ya kai wani adadi, kana so a yi alerting ɗinka, system ta alerting ɗinka, kana kan network kenan. So wane price kake so kai tracking? Bari in koma baya kaɗan saboda in nuna muku inda na taɓa. Ba wani guri na taɓa ba illa ƙararrawar nan wadda ga ta a nan. So ita na taɓa saboda na tracking ɗin farashin RENEC zuwa ga USDT. To a nan kuka lura ba USDT ya bani ba, ya bani euro ne. To sai nake so ya zama ina so ya koma min Nigerian naira, musamman mu da muke nan muna so mu ringa ganin farashi na RENEC a Nigerian naira nawa ne. So a yanzu a daidai wannan lokacin da muke magana, farashi na RENEC zuwa naira daidai yake da 1,255. To a ƙaddara lokacin da ka sai RENEC ɗinka ka siye shi akan wannan farashin, to kuma ka ga yadda RENEC ɗinka yake sauka, sai kake so za ka sai RENEC kamar ƙwaya 100 alal misali. To idan ka sai wannan RENEC ɗin, in kana so ka sai wannan ƙwaya 100n a daidai wannan lokacin, idan misali ya ƙaru, kana so kuma ka san ya ƙaru a daidai wannan lokacin, za ka iya zuwa, tunda ka riga ka taɓa ƙararrawa, sai ka zo nan sai ka ce so kake yi idan RENEC ya koma misali 1,300 daidai, tunda in kuka lura za ku ga yana caccanjawa. Ko kuma bara mu ɗauki USDT tunda shi da shi fara misali, shi muka yi tracking. Sai ka zo nan, ok, mu ɗauki naira ɗin saboda za mu iya converting ɗinta back to USDT. So yanzu gashi nan na ce idan ya zama ya kai ₦1,500, wanda in ka lissafa za ka ga da 300, afwan, idan ka lissafa za ka ga an samu ƙari akan na kusan naira 50 50 ko kuma 150 akan kowanne RENEC. Kawai abu ce, magana ce ta ka kwashe 1,300 daga, ka kwashe 1,255 daga cikin 1,300. Idan ka sai RENEC da yawa a daidai wannan farashin na 1,500, kake so ka sani ya kai 1,300, kawai ka zo ka yi adding ɗinsa a nan, sai ka ce create price alert. Yanzu gashi nan ka taɓa wannan button ɗin, a inda in kuka lura daga ƙasa ya nuna min zai yi alerting ɗina a lokacin da RENEC ya kai 1,300, wanda daidai yake da dala 1.6, wanda idan muka duba a misalin da ne na farko akan USDT, mun ce farashin yana kan tsakanin 1.5 zuwa 1.56. To a nan kun ga an samu ƙarin ɗigo shida akan dalar da yake kai. So kawai abin da zan yi shikenan, na riga na yi creating ɗin price, wanda idan kuma ina so in san in ya sauka yaya zan yi in sani? To sai ka dawo nan, sai ka ce lokacin da farashin RENEC ya sauka ya dawo misalin 1,200 misali da 80, ko kuma ka ce, yes, ka ce 1,289 misali. So kana so ka sani a RENEC ɗin yana nema ya sauka kenan, ai alerting ɗinka bayan ya sauka, sai kawai sai ka zo ka taɓa create price alert. To a yanzu kana da abu guda biyu. Na farko, lokacin da ka siye shi akan 1,250, sai kake so ka ci riba. So da ya kai 1,300, kawai automatically za a yi wiring ɗinka zuwa ga email ɗinka da kuma access na da kake da shi. So sai ka ringa keeping eyes, tunda ka san shi RENEC yana da ɗan volatility a tsakanin wannan range ɗin. So idan kuma ka riga ka san wannan, to kaga ka siyar kenan. Sai kuma kake so ka sani a daidai kan wannan lokacin, ka sa wa kanka wani mataki ne a Maimakon kafin ka samu alert ɗin, idan ka san cewa kana da 1300 a matsayin farashin RENEC zuwa Nigerian Naira, so za ka iya zuwa ka siyar in kana da sha'awa. Idan kuma za ka jira ne, idan ya zo kan 1289, kaga dai ba faɗuwa kai ba, za ka iya yin sauri ka sai da shi, ka ɗan yi rifin ɗin riba ɗinka, ka ƙara riƙewa. Wannan kamar shine za ka ringa yin short term trading kenan. Yanzu a halin yanzu zan bar wannan alert ɗin. Idan kana so kuma ka goge su, wannan ɗan akwatin sharar, gwangwanin sharar nan, shi za ka zo ka taɓa. Kana taɓawa zai yi deleting ɗin shi wannan alert ɗin. A yanzu haka ina so in bar shi saboda ina sa ran zan yi wannan. To sai kuma mu koma baya, mu je kuma kan yanzu mun yi adding ɗin abin da ake cewa alarm domin mu san farashi ya ƙaru ko ya ragu. So kuma ga price, your price. Yanzu nan yana kan doron kasuwa. To sai ka zo nan ga your price. Shi bambancin wannan your price ɗin, farashin da kake so ka zaɓa lokacin da za ka siyar da RENEC ɗinka. Mu dawo baya kaɗan yanzu mu duba. Kun ga muna kan RENEC zuwa USDT. Farashin kasuwa shine dubu ɗaya da 1.5670 USDT na RENEC ƙwaya ɗaya kenan. Bara in danna ɗaya ku gani. Kun ga ya nuna min 1.56 saboda wannan impact na price ɗin 0.01, shi yasa aka yi hasfin ɗin wancan ragowar kwabban. So yanzu sai kake so ka ɗauki farashin da ka ga dama, sai ka sa wannan your price ɗin, ma'ana kana so ka samu riba. So idan ka zo sai ka ce abin da za ka iya siyan RENEC da shi a matakin yanzu shine wannan market price shine 1.569 ko? To sai kake so kai kuma price ɗinka ya kasance misalin 1 point, sorry, yawwa, kake so ya kasance 1.932 misali. So a yanzu haka abin da za ka samu shine kana so za ka sai USDT a daidai wannan lokacin. Da zarar ka zo ka taɓa wannan, tun in kuka lura yanzu ba da RENEC ko ɗaya. Da zarar ka zo ka taɓa wannan, in har kana da RENEC ɗin, za a yi locking ɗin shi. Idan aka yi locking ɗin shi, ba filling ɗin order ɗin za a yi ba kamar yadda normal market price, market swap yake, illa za a yi holding ɗin shi sai lokacin da farashin RENEC ɗaya ya kai $1.9 saɓanin $1.5. To misali sai kuma kake so RENEC ɗin da zaka siyar ka rubuta kamar kana son ka sai da kamar guda misalin ƙwaya 100, misali nake yi. Kaga a daidai wannan lokacin idan ka ɗauka kai lissafi, za ka ga 'yan kwabban nan da suka ƙaru ba ƙaramar riba ce a tare da kai ba. So wannan ga masu sha'awar su ringa amfani da hawa da sauka na shi RENEC, so yana da kyau su ringa kula da waɗannan abubuwan saboda suna da matuƙar muhimmanci, ba kuma kowa ne yake mai da hankali gurinsu ba, shi yasa na yi wannan bidiyo ɗin. To yanzu muna so za mu koma kan swing. To yanzu misali idan ka zo kan swing, shi kuma swing kamar wata hanya ce wadda ake making profit, kamar misalin want to make profit with crypto, so suka ce swing on Remitano. To wata hanya ce da za ka iya yin amfani ka yi trading na coins a kan Remitano daidai lokacin da kake buƙata ka samu ribar su. Yanzu mu ɗauki misalin Bitcoin ko kuma mu ɗauki Bitcoin misali. Kana da wasu 'yan canji. Yanzu kun ga normal price, normal swinging muke so mu yi, ba margin muke so mu yi ba. Margin abu ne mai zaman kanshi wanda za mu tattauna a kansa shi ma lokaci nan gaba, lokaci mai kaɗan. So abin da za ka yi shi ne idan ka zo za ka yi investing ne, abin da kake da shi na swinging za ka zo ka rubuta na capital ɗinka, za ka zo ka rubuta shi a nan, wanda zai nuna maka cewa misali a nan misali ka sa shi kuma yana da iyaka. Misalin kana da level, akwai iyaka adadin da ake buƙata ya kasance ka saka daga kan 5 USD ne zuwa abin da ya sawwaƙa. Shi ne abin da za ka iya fara investment da shi akan harkar swinging. Sai kuma a nan sai ka zo sai ka yi la'akari da wani abu. A nan sun yi bayani suka ce shi Cajin da za a yi maka zai tsaya ne akan 1% na total abin da kake da shi da kai investment, misali kenan. Sai kuma amount ɗin da za ka samu na BTC zai ɗan bambanta kaɗan a saɓanin yadda kake tsammanin zai kasance saboda wannan fee ɗin. To, swinging hanya ce mai kyau. Saboda kar bidiyon ya tsawo dai, za mu samu za mu yi shi practically saboda masu kallon mu da bibiyan mu su ƙaru kuma mu ƙaru juna. Abu na gaba shine, ni ba financial advisor ba ne, kuma duk abin da nake a videos ɗin nan domin ilmantarwa nake. Saboda haka duk abin da za a yi dai a tabbatar an ƙara yin bincike bayan abin da na faɗa a kai domin a samu cross information. Muna fatan alheri ga kowa, Allah ya ba mu alheri.